Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wato wasanni da kuma rahotanni da ke fitowa daga wasannin ƙasashe da ake fafata ƙwarai da gaske, wanda tabbas an riga an zo ƙarshen su. Kuma jerin ƙungiyoyi yanzu sun shiga nazari dangane da yadda za a yi 'yan wasan su dawo sansanin su domin ganin cewa sun ci gaba da tunkaran wasanni da ke tafi a gaban jerin ƙungiyoyin. A daidai wannan lokaci dole mu dubi rahotanni da ke fitowa kan raunin ɗan wasa Gabriel Martinelli na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. A birnin Barcelona akwai bayanai kan maganar raunukan jerin 'yan wasa kama daga Pedri, ɗan wasa Gavi na ƙungiyar ta Barcelona da kuma Roland Araujo. Hasali ma bayanai dangane da kontragin shekarar kansa ɗan wasa Pedri da kuma bayani da ya shafi raunin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona, har ma da rahotanni kan Dani Olmo duka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allah, har ma da sauran bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Kazalika a sansanin Manchester United, dan yanzu ƙungiyar ta zo da sabon salo wanda sallaman mutane ake amma an gagara sallama mai horaswa. Dan muna ɗauke da cikakken bayani shin yaya aka yi ne, menene ya faru, kuma menene dalilin da yasa aka yanke contractin sa Alex Ferguson na jakatanci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ma akwai bayanai dangane da mai horo sa Thomas Tuchel, wanda bayanai sun nuna cewa ƙwarai da gaske kamar akwai sabon ba'asi da ke fitowa daga wannan yanki. Za mu dubi waɗannan rahotanni insha Allah a cikin wannan tattaunawa. A sansanin Real Madrid bayani ne kan ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwarai da gaske. Saboda shi ma akwai wata wuta da ake ƙoƙarin kunnowa yanzu haka a birnin Madrid kan wannan dan wasa. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah, kafin kuma mu dubi maganar raunukan 'yan wasa a nan ɗin ma, musamman David Alaba da kuma Eder Militao har ma da Ibrahim Diaz. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, furucin daraktan ƙungiyar, sansanin Manchester City, jerin wasanni da ke tafi a gabanta da kuma makomar mai horaswa Pep Guardiola. Kazalika muna ɗauke da bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kan fitaccen ɗan wasan ta Muhammad Salah a daidai wannan lokaci. Kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman ga Suleiman na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kwarai ko da gaske Suleiman mai Barcelona na dangana ƙwarai da gaske har yankin su, dan wannan wani yanki suke a Kaduna. Ka san girman Kaduna, sassa daban-daban take. Na yi gumurzu in ga maka, na yi aiki tukuru domin ganin cewa na dage na garzaya wannan yanki nasu. Na je ga maka aka saka ni a cikin wani ofishi mai sanyi. Kwarai ku da gaske ofishin Ibrahim ne sunansa ko Abba, ina ga shi ma wani dan gani kashe nan Barcelona ina ga maka. A nan muka shagala kawai, muka huta malam, muka yi labarin ƙwallon, muka ci muka sha. Kulu washrabu hani'a ina ga maka. Wallahi hankalin ba kwance. To dole ne mu mika saƙon godiya waɗannan mutane ƙwarai da gaske saboda rawar da suka taka na karrama da suka yi. Sai dai mu ce muna godiya 100% Suleiman, Allah kuma ya ba da sa'a fafutukar da ake, dan gaskiya ku fafutukar ku sai ku. Billahi lazi tashi faɗi ne gabas da yamma kudu da arewa ba zama ina ga maka. Wala ba zama ko minti guda. Sosai ma kuwa, amma dai kafin mu je ko ina mu faro daga gida Najeriya. Duk wanda ya bar gida gida ya bar shi. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya tabbas nan ne za mu kwaso bayanan ƙwarai da gaske. Saboda a wannan mataki bayanai da suke fitowa sun tabbatar da cewa hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya NFF, ko in ce hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF, ita ne ta fito ta tabbatar da cewa wannan karawa tsakanin Super Eagles ta Najeriya da ƙasar Libya an ɗage shi. Yawa ya zama da cewar ba a fafata wannan wasa ba, kuma ba za a fafata shi ba sai idan sun gama binciken da suke kafin su ba da bayani a hukumance na shin menene abu na gaba da za a yi dangane da wannan wasa da ya kamata a ce Super Eagles ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Libya a ranar Talatin nan. Ana riga na gama muku bayani dangane da abin da ya faru a wannan wasa gabaki ɗaya, abin da ya faru da Super Eagles ta Najeriya, irin gwagwarmayar da suka fuskanta. To yanzu an shiga bincike a gano shin menene matsalan kuma a ina matsalar ta faru, kafin kuma su yanke hukuncin shin yaya wasan zai kasance, wani filin wasa za a buga shi a daidai wannan lokaci. Za mu yi dakon wannan ba'asi nasu, muna dako kawai su ce an ɗage wasan an maida shi wata ƙasa ne an kuma ci taron ƙasar Libya. Kawai shine abin da ya kamata a wannan mataki, saboda 'yan wasan mu an ba su wahala ƙwarai da gaske, kuma akwai renin hankali a cikin lissafin gabaki ɗaya. Yawa wannan hukunci kawai muke dako su yanke hukunci, shikenan mu san cewar eh ƙwallon kafa ba hauka ba ne, ƙwallon kafa ilimi ne a cikin tuka baki ɗaya a wannan mataki. Yawa za mu zuba ido hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF a daidai wannan lokaci, a daidai lokacin da take ci gaba da bincike domin gano gaskiyar lamarin da kuma yanke hukunci wa ƙungiyar ta ƙasar Libya da kuma Super Eagles. Kasan su fa a farko a haukansu su ƙasar Libya wai za su je filin wasa da alƙalin wasa su jira Najeriya zuwa buga wannan wasan dan sun rena wa kansa hankali. A haukar su fa kenan.
Wato kafin nan ai tun kafin a je ko ina hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF ta ci ƙarya ne. Ta ce ta dakatar da wasan kuma a hukumance ta rubuta wannan bayani ta wallafa a shafinta na wato X, Twitter kenan kamar yadda ake faɗa. Kazalika sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ƙasar Brazil za mu raba kafa mu bar sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Saboda ɗan wasa Gabriel Martinelli dai tuni ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil ta tabbatar da cewa ɗan wasan ya samu rauni. Ya samu rauni kuma da yiwuwar zai iya rasa karawansu a sanyin safiyar Laraban nan da za su fafata wasan su, ko in ce da suka fafata yanzu kam. Ƙwarai an ce dai za a ci gaba da bibiyar lamarin san domin a samu ƙarin bayani dangane da raunin ɗan wasan, amma dai yanzu kam sai dai mai dakon ba'asi daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kan raunin Martinelli, saboda ita ce kaɗai za ta iya ba mu cikakken bayani dangane da wannan rauni, duba da cewa yanzu kam hutun wasannin ƙasashe ya riga da ya ƙare. Martinelli yanzu lissafin sa ya ƙare akan shin yaya ne za a iya dangana birnin London domin dangana sansanin ƙungiyar ta Arsenal a tantance shi tare da samun bayanai dangane da wannan rauni da ke ɗauke da shi. Kafin mu bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, William Saliba mun ka bayani ƙwarai da gaske da suka alakanta shi da danganawa birnin Madrid murzali da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yanzu bayanai fa sun tabbatar da cewa Saliba ba shi da sha'awar dangana birnin Madrid, kazalika ita ma ƙungiyar ta Arsenal ba ta da wani shiri ko na minti guda na ganin ta sallamar da dan wasa William Saliba ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ka san duka lissafin ba ne yake ba. Duk na ga maka ka bari su zo dai tukuna. In dai ba mun ji bayani maganan contract akan teburinsa ko sun tuntuɓe shi sun masa magana tare da shin sun tambaye shi yaya ne za a yi dangana ƙungiyar ya murzale da ya ce a'a ba, to ni ina ganin akwai sauran rikici kawai. Madrid ne ai, ko da yake Madrid din da ne ma dai da Allah yanzu kan Madrid yanzu an zama shiririta, sayan ƙwallon ya zama musu wani aiki jihar ga baka ba sa iya sayan ball, sai dai su jira dan kyauta kawai su karɓi na banza. Shikenan abin da suka kware akai. To da alama dai Saliba ba karkare contract zai yi domin ganin cewa ya dangana wannan ƙungiya, wanda yanzu ma mutane da yawa sun fara fahimtar wannan kasuwar banza banza ina ga maka. Yawan za a zuba ido ƙwarai da gaske wa Real Madrid din a wannan kasuwa, saboda yanzu mun cewa ba ita kaɗai take cin karanta ba baka ba. Amma dai Arsenal kan ƙalubale a kansu irin waɗannan 'yan wasa su William Saliba su Bukayo Saka, dole ne manyan ƙungiyoyi su zo neman su saboda 'yan wasa ne masu nagarta kuma suna nuna iyakar iyayensu a filin wasa. Mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mu dangana birnin Barcelona. Akwai bayani a Barcelona sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, saboda akwai bayanai kan kontragi, sabunta kontragi da kuma maganar da ya shafi wato ba da maganar raunukan 'yan wasa, ba da izini wa jerin 'yan wasa su da sansanin atisayen ƙungiyar ta Barcelona. Barcelona an bayyana cewa yanzu ta mai da hankali ne ƙwarai da gaske wajen ganin cewar ta inganta kontragin jerin 'yan wasanta Pedri, Gavi da kuma ɗan wasa Ronald Araujo kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. Shine inda hankali sai karkata, saboda duka waɗannan jerin 'yan wasa guda uku da na lissafo, kontraginsa zai ƙare ne a shekara ta 2026. Barcelona an bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwa 100% na ganin ta inganta kontragin waɗannan 'yan wasa har zuwa shekara ta 2030. Gashi ma Frenkie de Jong, wanda an bayyana cewa yanzu haka ƙungiyar tana nazari ne tare da fuskantar ƙalubale kan maganar sabunta kontragin wannan ɗan wasa, saboda fa tabbas an bayyana cewa tana matuƙar buƙatar ɗan wasan ya zauna a cikin sassanin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Amma sai dai tana da shakku shin zai zauna ne ko zai tafi, shine abin da bata sani ba a wannan mataki. Kuma gashi shi ma kontragin sa zai karkare ne a shekara ta 2026 kamar da bayanai suka tabbatar. Idan baka manta ba, Frenkie de Jong yana da tayi akan teburinsa tun da daɗewa dangane da wannan magana na sabunta kontragi, amma dan wasan ya ke ce komai har yanzu, shi yasa ya zama da cewa akwai kofanto a cikin zukatan mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan wannan dan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Ka dai ga labari ya kwana kenan. Frenkie de Jong nan ya daɗe yana wahalar da Barcelona. An bayyana cewa shi bai ji daɗi ba ne da ya ji bayanin cewar bayani kan kontraginsa ya banka asiri, ya banka kowa ya san ba asiri dangane da maganar kontraginsa a duniya baki ɗaya. Shine abin da ya dame shi, shi yasa yanzu yake nazari tare da lissafi na cewar ba zai so a ƙara aikata haka ba, kuma yana nan yana cigaba da lissafi na ganin shin ya ne abin zai kasance masa a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Na faɗi jerin 'yan wasa mutum uku, na faɗi Gavi, na faɗi Pedri, na kuma faɗi Ronald Araujo. Ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauke su a wannan mataki, saboda bayanan sun tabbatar da cewar ɗan wasa Gavi shi nasa babu wani ƙalubale a ciki, abu ne mai sauƙi. Yana son zama a Barcelona, ƙungiyar tana son ajiye shi. Deco tuni ya furta jami'insa cewar duk da wannan mummunan rauni da ɗan wasan ya samu yake ta ƙoƙarin jinya, ƙungiyar a shirye take na ganin ta sabunta kontraginsa nan ba da jima ba.
Shi ko Pedri an bayyana cewa yanzu ne ma yake ƙara jin daɗin zama a cikin sansanin Barcelona. Dan yanzu ne yake ganin kamar an ɗauke shi a matsayin mutum mai mahimmanci. Mutane suna nuna masa girma a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, shi yasa yake so ya ci gaba da zama a wannan yanki gabaki ɗaya wannan mataki. Saboda akwai mu'amala mai kyau ƙwarai tsakanin ɗan wasan da kuma mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ba wai daga ma'aikata ya tsaya ko kuma ɗan wasa ko kuma wasu mutane da suka shafi masu rusa ba. An bayyana cewa kowa ne yake girmama wannan ɗan wasa Pedri, wato Pedri na ƙungiyar ta Barcelona. Kaji biyu na uku, Ronald Araujo. An bayyana cewa shi kuma abin da ya kayatar da shi shine yanayin yadda ƙungiyar da ke tafiyar da al'amuran da suka shafi maganin harkokin murza wasanni. Shi shine abin da yasa yake mai da hankali domin ganin cewa ya sabunta kontraginsa a cikin ƙungiyar. An bayyana cewa shi ya gamsu da zuwan Hansi Flick ƙungiyar, ya ji daɗin zuwan Hansi Flick ƙungiyar ta Barcelona, shi yasa yake so ya dawo nan ba da jima ba ya aiki tukuru domin ganin cewa ya zamana ɗaya daga cikin 'yan wasa da za su tallafa Hansi Flick domin ya inganta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona da kuma taka rawar gani. Na yi maganar su waɗannan jerin 'yan wasa guda uku gabaki ɗaya tare da Frenkie de Jong. Lamine Yamal a gefe guda, an riga an sa Halima sai da sansanin atisaye kamar da rahotanni suka tabbatar. Yau ana ganin cewa zai shirya domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla saboda rauninsa ba mummuna ba ne. To shi ma akwai maganar contract sa. Ka san daga zaran ya cika shekara 18 dole ne Barcelona da zauna ta yi nazarin yadda za a yi dan wasan shi ma ya zama da cewa ya sabunta contractinsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, ya ci gaba da jin tsaronsa. Dan dama daga zaran ya cika shekara 18 ya kamata ya sanya hannu akan babban contract wanda zai ajiye shi a cikin wannan ƙungiya kamar yadda dama dokoki da tsare-tsaren suka tabbatar. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa jami'in su Jorge Mendes, ka san a baya akwai bayanan da suka fito na cewa ƙwarai da gaske jami'in yayi tutsu na cewa dole ne a inganta wannan yarjejeniya da aka kulla saboda rawar da dan wasa yake taka da kuma kuɗaɗen da yake kawo cikin ƙungiyar, ya kamata ya samu kuɗaɗen da suka fi wanda aka kulla yarjejeniyar zai samu. To yanzu an bayyana cewa jami'in sa Jorge Mendes ya riga ya shawo kan waɗannan lamura gabaki ɗaya. Barcelona sun riga sun tattauna da jami'in kuma sun kulle yarjejeniya akan maganin albashinsa, sun kuma kulle yarjejeniyar cewa a shekara ta 2026 dan wasa Lamine Yamal zai sabunta kontrakinsa domin ya ci gaba da kasancewa a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ma dai an kulle yarjejeniyar kenan kuma ya riga da ya kammala. Amma zan so in ji nawa wannan dan wasan zai dinga ɗauka a duk ƙarshen mako a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Billahi lazi, dan na san kuɗaɗe ne na gaske. Mendes ba sa'an yaro ba ne ba. Wallahi Mendes duk tsiyarka, duk tsiyar ƙungiya ina ga maka, idan ya shiryo tsiyansa sai a hankali. Akwai dalilin da yasa yake shi ne kasance jami'in manya-manyan 'yan wasa daban-daban, kuma a kodayaushe 'yan wasan su ne suke samun abin da suke so, ba ƙungiya ne take samun abin da take so ba. Shi yasa malam in ka tsinci kanka akan ganiyan ka, ƙungiyoyin nan su baka iya kuɗin da ka karɓi duk kuɗin, kamar Messi yanda yau Barcelona da ya karɓi duk kuɗin da zai iya. Wai Ronaldo ya tsaya sai an bashi ta yin sabon kontragi a Real Madrid kafin a shekara 9 ka inganta sabunta kontragi sau uku, shi ya jawa kansa. Wallahi in dai kana kan ganiyan ka, kawai ka bacci ka tashi ka ce kawai ƙarin kuɗi kake so, in ba ƙara ma ba tafiya za ka yi wallahi. Kuma akwai wanda za zo sai ka saboda kana kan ganiyar ka. Kai a gefe guda Dani Olmo dan wasa ne wanda an bayyana cewa shi ma za a sa ne masa da atisaye a ranar Alhamis domin ganin cewa ya kasance a shirye domin tunkaran wasanni a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. An bayyana cewa Barcelona tana kaffa kaffa, tana kuma yi tana duba a hankali hankali, tana sara tana duba bakin gatari saboda tana tsoro. Bayani guda ɗaya shine tsoronta ya ƙare akan matakin da ta san wannan ɗan wasa ya kasance yana fuskantar ƙalubale da irin waɗannan raunuka a tarihinsa na Murzalida. Shi yasa take nazari tare da lissafin cewa kada a yi masa hanzari, a lallaɓa shi a hankali a hankali a kai shi ga matakin da ya kamata a ci an kai shi. Idan ya murmure sai kuma ya dafa fagen daga kai tsaye ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kai akwai bayanai a Barcelona dan yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya ce Barcelona ba ta buƙatar lamba 6 kuma. Yawwa, maganar lamba 6 ya riga da ya ƙare. Ya ce ajiye wannan a kwandon shara. Yana ganin cewar ƙungiyar tana da 'yan wasan da za su iya bashi abin da yake buƙata a wannan gurbi. Kuma ya ɗora fatansa 100% akan Marc Bernal, matashi fitaccen ɗan wasa wanda ya samu rauni a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Ina ga da Suleiman ne ko da abokin sannan ina ga muke tattaunawa dangane da ɗan wasa yake cewa bai ji daɗi ba da ya samu rauni. Kaga irin wannan raunin rauni ne wanda ƙwarai zai kawo kuma baya kuma wani. Na ga a cikin sansanin Barcelona a WhatsApp na ga maka har taron mutane yanzu ake ci.
Yaro mai zamani ya riƙe wuta shi da Sani da kuwa. Na zuga su nace su ci taron shugaban ba ba billahi da ba na ba. Ƙarshe dai an ci taron Nura Wallar shi ya zago yana cewa wai in shiga masa, nace a'a, ni ba ruwa na, a bar majalisar ɗinkin sansanin Barcelona na shafin kura su aikin su, kuma suka aikin su, kuma ya biya tara. Kaga kuma ya tafi City kenan, tunda an ci taron sa magana ya riga da ya ƙare. Yawa, magana ya riga da ya ƙare. Amma a wannan mataki kafin ku ci tara na nima bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan sako, saboda na gaya maka na shirya in Manchester United muna dawowa Manchester United zamu dama su ne suka fi bani matsala. Wallahi suna ina shan wahala lamarin United ɗin nan kullum, kayan takaici, kayan ban dariya, komai ba abin da babu. Amma dai bari mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan sako. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu ku dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Abin da zai baka mamaki shine ko makon da ya gabata ana ta hayaniya, ana ta ganawa, ana ta ganawa, ana nan ana ci gaba da gana, an yi ganawan awa 7. Duka tattauna me ake mun ɗauka makoman Erik ten Hag ake tattauna akai. Muna tsammanin za a zo a kori Erik ten Hag. Har ni ma ina nan ina ta jira a kore shi kafin ta hutuna. Ƙarshe na zo ne hutun dole. To wanda ake so a kora ba fa Erik ten Hag ba ne, kuma an kori sa Alex Ferguson ne yanzu. Shine kawai abin da zan ga maka. Alex Ferguson yanzu korarre ne a Manchester United. Dan rahotanni da suka fito sun tabbatar da cewa a ganawar da Sir Jim Ratcliffe ya tare da Sir Alex Ferguson, ka san me a wannan ganawa bayanan sun tabbatar da cewa Sir Jim ya tabbatar wa Sir Alex Ferguson cewa za su yanke kontrakinsa a cikin sansanin Manchester United na zama ambasadan ƙungiyar na shekara da shekaru da ya shafi yana yi. Wai duk a yunkurinsu na ganin cewa sun yanke yawan kuɗaɗe da suke kashewa wajen biyan mutane saboda ana bin su bashin maƙudan kuɗaɗe. Ka san duk duniya ake biyan Sir Alex Ferguson ne miliyan 2 ne ba da ɗigo 16.
Miliyan 2 ne kacal da ɗigo 16 kamar da rahotannin suka tabbatar shine kacal kuɗin da ake biyan sa Alex Ferguson a matsayinsa na ambasadan ƙungiyar ta Manchester United. Tun lokacin da ya adabo da ƙungiyar a matsayin mai horaswa ake biyan sa wannan kuɗi. Shekara nawa kenan? Daga 2013 kenan zuwa yanzu. Ana maganin shekara 11 ne kacal aka ana biyan sa Alex wannan kuɗin. A matsayin rawar da ya taka wa Manchester United tun lokacin da yake horas da ƙungiyar shekara kusan 30 yana horas da Manchester United. Sai yanzu da wannan Ineos suka zo tare da Sir Jim Ratcliffe Baba Goslo da shi da jama'arsa suka yanke hukuncin yanke wannan kontragi na ambassador da shi Sir Jim Ratcliffe ko in ce Sir Alex Ferguson yake da shi a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, saboda ana bin su bashin kusan fam biliyan 1. Miliyan 2 ne zai musu a bashi tsakani da Allah. Ka san me wannan duk fa maganganun banza ne kawai da hayaniyar banza da ake yi. Abin da ya kamata a yi shi ake guduwawa. An zo ana yin abin da ba shi ne inda hankalin ƙungiyar ta Manchester United ya karkata ba yanzu. In dai har maganar gaskiya ake so, dukkan mun sani, kai ka sani, ni na sani, makoman Erik ten Hag ya kamata a tattauna akai ba makomar sa Alex Ferguson ba. Ga can wanda ake biya maƙudan kuɗaɗe da bai tsina na komai wa Manchester United ba kuma yana ƙoƙarin halaka kakan wasan da suke da shi. Ba shi ne mutumin da suka mai da hankali akai ba. Hasali hankalinsu ya fi karkata akan tsoho ɗan shekara 82 wanda ya taka rawa ya kai Manchester United mataki da take yanzu haka a duniyar ƙwallo, kuma suke ƙoƙarin raba shi da ɗan ƙaramin aikin da ya rage masa kafin ya mutu. Shekararsa 82 ba. Yanzu sun sallame su raba shi da wani aiki, to yanzu suke koma yin aikin ƙarfi ko me da suke so koma yi domin ganin cewa ya samu kuɗaɗen shiga. Kamanta wannan duk shiriritar banza ce. Wallahi ni ban ga mafita a cikin wannan abin da suke ƙoƙarin yi ba. Wai maganan yanke kuɗaɗe, sun sallami mutane 200, sun sallami wane ne, sun rage ma'aikata, suna ta wani hayaniyan banza. Na gaya maka duk hayaniya ce kawai wanda ba ta da kan gado. Suna ƙoƙarin ɗauke hankalin mutane daga wajen da ya kamata a ce sun mai da hankali, suna ƙoƙarin saka hankalin a wajen da ba shi ba ne. Yanzu ka kori sa Alex sai mai riba ka. To ga can Erik ten Hag yana shiriri ta kuna kallon sa. Mutumin da ya kamata a ci shine ya kamata a shafe duka wannan lokacin ana tattauna kan kuma abin da zai baka mamaki shine ko yanzu haka sun fito sun ƙara jaddada goyon bayan su 100% ga mai horaswa Erik ten Hag. Sun ba shi wannan cikakken goyon baya idan duniya, sun kuma ba shi wannan cikakken goyon bayan a bayan fage na cewar shine mutumin da ya dace ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ta Manchester United. Kamanta Ratcliffe da mutanensa dai gaskiya ni ban ga alaman masu karan kansa sun san me suke yi ba, balle ma su saka ƙungiyar a matakin da ya dace domin ganin cewa ta tsina na wani abu a duniyar ƙwallon kafa, ta tsina da mutuncinta. Manya kiran da sanyin safiya yana goyon bayan wannan hukuncin da aka yanke kajo dan kun karɓi wani fan miliyan 2 a shekara a hannun wani tsoho ɗan shekara 82, me zai muku? Zai rage muku yawan bashin da ake bin ku ne? In shi ne wannan miliyan 2 za ku dinga amfani da shi, ana tafiya ana tafiya kafin ku biya wannan bashin fan biliyan ɗin da ake bin ku, ai za a kwana biyu sai a shekarar biliyan kafin ku biya kuɗin. Kamar ta mutanen nan ban san me suke ciki ba, billahi ladi ba abin da suka san suke yanzu. Abin ya matuƙar bani mamaki na ga maka. To Allah dai kyauta kawai shine abin da zai ci. Gashi ma Zinedine Zidane ana alakanta shi da horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, amma shi ana gani a cewar rahotanni yana ganin 'yan wasan da United take da su nagartansu bai kai a ce ya horas da ƙungiyar ba. Kaji shi kuma ba abin da yake gani kenan. A to kaje ka horar da tawagar 'yan wasa irin su Toni Kroos, su Luka Modric, duk suna nan a cikin tawagar kamalan, ka zo kana kallon kawai Casemiro ɗan shekara kusan 40 ya tsufa, yanzu ta riga ta ƙare, kana ganin su Matthijs de Ligt suna buga shirman da suke buga, ai dole ka ce ba haka ba. Lokacin da Zidane ya karɓi Madrid, sun Ramos ne, su Dani Carvajal akan ganiyan su, masu yana nan. Ban ga laifin sa ba wallahi, wallahi ban ga laifin sa ba. Allah dai kawai sauka shine abin da zan ce dangane da lamarin Manchester United na ga maka yanzu haka. Billahi ladi Allah dai kyauta. Bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan matakin karɓar wannan sako, albashi idan mu da sai mu dora.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta Yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon Bala Special Suya a wannan mataki, mu dangana ko in ce mu makale a cikin sansanin Manchester United don akwai bayanai ƙwarai da gaske. Eh, ka san akwai rikici a cikin United ɗin, dole ko bayanai su yawa. Dan yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, wanda ka san contract zai ƙare, yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Manchester United take nazarin kawowa a kasuwar musanyar 'yan wasa na shekara ta 2025 mai zuwa. An bayyana cewa tuni United ta shiga bincike na bayan fage, ta riga ta tattaro bayanai daga sassa daban-daban na kawo wannan ɗan wasa cikin sansanin ƙungiyar. Sosai ma kuwa, saboda ka san contract zai karkare ne dama ƙarshen kakar wasa ta bana, shi yasa Real Madrid take kallon sa tare da yin nazari na cewa tabbas shine mutumin da ya dace, kuma shi suke nazari na ganin sun ka cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Ban san me matsalan bayan ɗin nan ba. Na ga 'yan wasan ta da dama contract su zai kare 2025, 2026. Leon Goretzka shi ma na ɗaya daga cikin 'yan wasan da United take kallo wanda yana da contract har zuwa 2026. Ga Joshua Kimmich wanda ka san 2025 contract sa zai kare, Leroy Sane 2025, ga Jamal Musiala shi ma 2026 duk contract sa zai kare shi ma a cikin sansanin ƙungiyar ta Bayern Munich. Ban san me yake damun su ba. Yawa shi kuma Alphonso Davies da na kalli bayani na cito United tana da 'yan wasan baya lamba uku nan wanda suke ta jinyar raunuka, bari mu ga shi nasa ya ne ka. Da na bincika sai na ga eh, gaskiya nasa shi kam tarihin raunukansa suna da kyau. Kwarai kwa na ga tarihin raunukansa suna da kyau, nake to da sauƙi in sun kawo shi zai musu amfani, dan na ga mafi lokacin da ya shafe yana jinya da yawa na maganar rauni a jikinsa, gaskiya an daɗe. Rauni na ƙarshe kuma da ya shafe ya rasa wasanni 10, wannan kuma matsalan ciwon zuciya ne. Kaga wannan ba jikinsa ba ne ai. Wannan kuma bayan da iya da shi, sai dai kawai idan likitoci sun sa masa ya dafa fagen daga shine zai dawo. Allah dai kyauta lamarin a cikin sansanin Manchester United da Bayern Munich din dangane da ɗan wasa Alphonso Davies a wannan mataki. Kai a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, ɗaya daga cikin jerin masu horaswa wanda a baya suke nazarin zai mai gurbin Erik ten Hag idan sun yanke hukuncin sallamarsa, Thomas Tuchel, yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Thomas Tuchel fa yanzu sun kulle yarjejeniya a hukumance tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila domin ganin cewa ya karɓi aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar. An bayyana cewa yarjejeniya ta kullu, zai sanya hannu akan kontragin watanni 18, zai kuma kama aiki daga ranar 1 ga watan Janairun 2025 a cewar rahotanni da suka fito daga sassa daban-daban na ƙasar Ingila. Ka san me, ni dama Tuchel ko bana kallon sa a matsayin mai horas da 'yan wasa na league gaskiya. Na fi ganin sa a matsayin mai horaswa na wato wasannin kofuna. A ce wani wasa takwas, wasa 10 za a lashe kofi, na fi ganin sa a wannan. Na so ma a bincika tarihin sa na lashe kofunan league na cikin gida wanda na san ba su da yawa gaskiya. Dan ko a Hoffenheim ne ina ga da ya fara horaswa ko Stuttgart bai lashe gasar cin kofin Bundesliga ba. A Borussia Dortmund ma ba na tunanin ya lashe gasar Bundesliga gaskiya. Ina ga a bayan ne da ya dawo ya ci Bundesliga lokacin da su Sadio Mane, ina ga da su Joao Cancelo na Manchester City, shine kadai kakan da zan iya tunowa wanda ya lashe gasar cin kofin league da cikin gida. Amma bayan nan gaskiya zai dai kaga gasar cin kofin zakaru wanda a duk lokacin da ya tsinci kansa a wannan gasan yana taka rawa. Da kalli lokacin da ya shafe kakan da ta gabata ma shi so taka Madrid birki, abin da bai yi ba ne kawai. Ya lashe gasar zakaru ma a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙwarai da gaske. Ya ci wannan kofin. To ni na fi ganin sa irin wannan mai horaswan gaskiya.
Na wasannin kofuna kuma gasar na ƙungiyoyin ƙasashe abin da take kenan. Ƙungiyoyin ƙasashe gasar cin kofin league league ne kawai ake buga. Yau kawai ce gasar cin kofin kofuna ne kawai ake buga, ba maganar league ake ba, kofi ne. Yau in ka iya kofi shikenan zaka tsira da mutuncin ka. Kuma yana ganin Tuchel ya je wajen da ya dace da shi, dan akwai ƴan ƙwallo, kuma yana da ilimi na salon wasa, na da ilimi na dabarun wasa, ya san me yake so ƙungiyarsa ta a duk matakin da ta tsinci kanta a filin wasa tana taka rawar gani. Za mu zuba ido kan lamarin wannan mai horaswa tare da ƙasar Ingila, mu ga yadda lamarin zai karkare a ƙarshe a wannan mataki. Kai mu dangana birnin Madrid, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayanai dai gabaki ɗaya sun karaɗe gabas da yamma, kudu da arewa ne kan ɗan wasa Kylian Mbappe. Saboda akwai rikicinsa yanzu haka da yake ƙoƙarin kunno kai, wanda wasu rahotanni sun bayyana cewa ba akwai bincike da yake gudana na bayan fage dangane da wannan ɗan wasa, na cewar lokacin kasan mun ka bayanin cewar ya dangana birnin Stockholm ta ƙasar Sweden, ya je wannan birni an ɗan yi sharholiya da shi, an ɗan yi wasu, an je club an yi rawa, an yi sharholiya. To akwai wani hotel da ya zauna, wanda a wannan hotel ɗin an bayyana cewar an yi fyaɗe wa wata yarinya. To shi ake zargi tare da mutanensa sun aikata wannan ta'asa. Yawa, sun aikata wannan ta'asa. Duk da ɗan wasan ya fito a shafinsa na X ya ce duk maganan banza ne, ƙarya ce, amma dai duk da haka bayanin ya ke ƙare, don har yanzu ana ƙoƙarin kunno wuta kan lamarin ƙwarai da gaske. Yawwa, kuma ba ma a nan rikicin ya tsaya ba, dan akwai ganawa kuma duk da aka yi a kotu tsakanin shi ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kan maganan da ya shafi kuɗaɗen albashinsa da kuɗaɗen garaɓasansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wanda har yanzu waɗannan kuɗaɗen ana rikici a kansu, euro miliyan 55. To an yi wannan gana kuma ana sa ran cewar a ƙarshen watan Nuwamba, kamar da kowace wannan wata na Oktoba da muke ciki, 25 ga wata, shine ake sa ran cewa za a samu ba'asi daga bakin lauyoyi dangane da wannan lamari. Wanda mun ga lauyan Kylian Mbappe ya fito ya ce duk maganar da ake na tuhumar Mbappe da ake zancen banza ne. Abu guda ɗaya da ya sani kawai shine dan wasan shi baya ma son zama shi kaɗai. A koda yaushe idan ka ga Kylian Mbappe akwai mutanen da yake tare da su, shi yasa shi bai ma fahimci daga ina ne wannan abin ya fito ba, daga shi karan kansa lauyan har dan wasa Kylian Mbappe, wanda abin ya matuƙar ba su mamaki dangane da waɗannan rahotanni da ake ta safa da Marwa akai kan dan wasan. To gaskiya dai za ta yi halin ta ƙarshe, duk da masu kuɗi dai suna yin tsiyarsu kuma suna tsira da mutuncinsu, amma wani lokacin gaskiya tana yin halinta. Za mu zuba ido kan wannan lamari na ɗan wasa Kylian Mbappe, mu ga yadda za ta kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. A gefe guda, a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa David Alaba, hayaniya da ake na cewar ya samu koma baya a raunin da yake ƙoƙarin murmurewa. Akwai ciwo da yake fama da shi dangane da wannan rauni, akwai takaici da yake ɗauke da shi kan wannan rauni, an ce duka ƙarya ne. Yawa, rahotanni daga majiya mai tushe ne mahasali Fabrizio Romano. Ka san in ga irin wannan bayani daga bakin Fabrizio, ka san cewar ƙarshe biyan sa akai domin ganin cewar ya zo ya ba da wannan basi. Dan shi da kansa ya bayyana 'yan wasan suna tuntuɓar su, suna bashi bayanai da suke so a fito a karkare mutane cewa ga gaskiyan abun ga kuma ƙaryan da ke cikin sa. Fabrizio ne da kansa yake duk wannan zancen banza ne. Dan wasan ci gaba da yake samu a raunin sa yana tafiya a matakin da ake buƙata, matakin da ɗan wasan ke so da kuma ƙungiyar ta Real Madrid, saboda yanzu haka yana jin daɗin wannan murmurewa da yake. Kuma ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewa a wannan mataki tana sa ran nan ba da jima ba wannan ɗan wasa zai da fagen daga ya ci gaba da murza leda. Da dai ya hiye musu gaba ɗaya, da dai ya hiye musu. Eder Militao ya dawo atisaye, an yi atisaye da shi shirin tunkarin karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta de Vigo. Haka zalika shi ma ɗan wasa Brahim Diaz a cikin sansanin Real Madrid duka sun yi atisaye tare da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta de Vigo. Idan ma kansu a gama shirye-shiryen da a zo murza wasanni da Celta de Vigo shine abin da muke jira kawai a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Kafin masu zagin Carlo Ancelotti su zo su ci gaba, bara mu gudu mu bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea. Saboda daraktan ƙungiyar Lawrence Stewart ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙungiya ne wanda ya kamata a ce a wannan mataki tana fafutukar neman lashe gasar cin kofin zakaru. Ya ce ƙungiya ne wanda ya kamata a ce a wannan mataki tana fafutukar neman lashe manya-manyan kofuna akan matakin da ya dace, kuma akai-akai a kodayaushe zama da cewa a nan ake tsintanta. Shine abin da yake so kuma shine abin da ƙungiyar kuma suna so su cimma wannan buri tare da amfani da wani salon wasa wanda zai gamsar da magoya baya, zai gamsar da mahukunta ƙungiyar da cewa ƙungiyar tana taka rawa a matakin da ya dace, kamar yadda furucin daraktan ƙungiyar Stewart Lawrence ya bayyana a daidai wannan lokaci. To ka dai ji bayanin.
Eh, a wannan mataki kan su ɗauki hanya gaskiya, dan suna ƙwallo. Na ga maka ana ball a Chelsea, suna ƙwallo ƙwarai da gaske. Lokaci kawai suke buƙata ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa nasu Enzo Maresca domin ganin cewa sun inganta abubuwa. Amma ba batukar neman lashe gasar cin kofin zakar ne da sauransu tukuna. Ba sa ma gasar zakar, ba sa ma gasar Europa gaskiya. Amma lokaci wannan kakar Chelsea idan dai ta dage suka ci gaba da tafiya akan wannan matakin da suke, zai wuya idan ba samu gurbin gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa ba gaskiya. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kafin mu karkare a Liverpool, na ga maka Jamil B Adam shi da kansa ya zo ce mun yanzu kalubalen da ya rage mai horaswa Pep Guardiola ya ɗauka a tarihinsa na horas da 'yan wasa shine ya horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya je ceto su daga wannan tashin hankalin da suke, ya fito da su, yawa ya da su kan ganiyansu, ya zama da cewa suna ƙwallo kamar Manchester City. Riƙe masa wallahi kuwa, don ko menene zai yanzu maimaita zai ƙungiyoyin ƙasashe zai je, to watakila shine zai kasance sabon abu a gare shi. Amma duk wata ƙungiya da zai je kawai zai yi abin da ya a City, Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne kawai. Duk zai maimaita ne kawai kai tsaye shikenan. Don kowane mataki zai tsinci kowace ƙungiya munin da suke ciki yanzu gaskiya, munin halin da suke ciki bai kai munin halin da United take ciki ba. Amma ya horas da 'yan wasan Manchester City Jamil B Adam ba zai taɓa horas da United ba. Gaban ta riga ta shiga tsakani, jinin da ke jikinsa jinin yana kallon rigar Manchester City ne. Yawwa, kore ne sosai in na faɗa daidai, blue ko? Eh, ina ga haka suke faɗa. Ka san ni ba Hausan na ayi hankali. Amma ja shine yake a birnin Manchester ɗaya ɓangaren a daidai wannan lokaci. To za mu zuba ido kan lamarin mu gani da zai kasance na mai horaswa Pep Guardiola, wanda an bayyana cewa Ruben Amorim shine mai horaswan da City yanzu take kallo tare da Xabi Alonso, wanda na ga shi karan kansa Pep ɗin ma ya jinjina Ruben Amorim a shekara ta 2022 da shekara ta 2023 dangane da aikin da yake yi. City ba akwai aiki a gaban da na ga maka, daga watan Disamba zuwa watan Janairun 2025 za ta murza wasanni 18 cikin wasanni 59. Dabara da ya rage ga mai shiga rijiya shine kawai abin da zan gama a wannan mataki a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool bakarkare ta, Hossam Hassan wanda ya kasance mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewa ya fahimci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool inda ta kirayi dan wasan ta Muhammad Salah da saboda filin wasa da ake amfani da shi a ƙasar Masar da kuma ƙasashe musamman na nahiyar Afirka fili ne wanda yake ka ƙalubale wa Mo Salah na rauni da yake fama da shi a bayansa da kuma rauni da yake fama da shi a kafansa. Ka san mu filin mu da bambanci da nasu ƙwarai da gaske, yanayin ciyawan da muke amfani da shi akwai bambanci da irin nasu. To shi yasa Liverpool take kaffa kaffa, take hanzari na kada ya samu wani rauni, yana buga wasa da suka kira shi koma wannan sansani saboda ya tsira da mutuncinsa a daidai wannan lokaci. Shine abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar ta yi ƙoƙarin yi, kuma an bayyana cewa wannan mai horo sa a bayaninsa ya fahimci wannan yunkuri nasu kuma ya gane lissafin, shi yasa yanzu bai ɓata lokaci ba ya sa alewa ɗan wasa Muhammad Salah ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wato Liverpool ɗin, ya bar ƙasar Masar kamar da waɗannan rahotanni suka tabbatar. Kai a wannan mataki bara mu je mu yi bacci mu ba. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.